A ciki sai ce alfatihu lima ugulika. Nan ne kafirci. Na ce me kafirci? Me aka fassara muku wajen? Ce annabi ya buɗe abinda Allah ya rufe. Allah ya rufe abu, to annabi ya buɗe. Na ce to haka ne? Na ce lallai annabi ne ya buɗe, amma zan tambaye ka. Mutum ne ya faɗi a gidansu bai da lafiya, yana shure-shure, aka ɗauki shi aka shi asibiti. Likita ya auna sai ce za a matiyata, appendix, ciwon tsakuwa ita ce ta kama shi. Ina dangi zo su sa hannu za a yi tiyata. Suka sa hannu aka matiyata, ya warke. Likita ya buɗe, aka ɗinki, aka cire ciwo, aka ɗinke, aka ba shi magani ya sha ya warke. Manomi ne, har ya dawo yana ta ci gaba da noman shi dan lafiya ta dawo tangara. Na shi na maka tambaya, shin wannan mutumi da aka buɗe cikin shi da musulmi ne, amma yanzu da ya je aka buɗe musulmi cikin, yana nan a musulunci ko ya kafirta? Ya ce musulmi ne. Na ce kafiri ne. Famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atadi alaikum. Sai ce ai musulmi ne. Ce ai kafiri ne. Ya ce malam, dan me zaka ce kafiri? Na ce yaushe Allah ya ajiye a cikin shi a rufe, ya san sanda Allah ya ajiye tsakuwa ya je a buɗe wasa shi je a buɗe cikin.
Kara kusanci.
Na ce to da me buɗe cikin da wanda aka buɗe cikin duk kafirai ne. Na mar gangancin magana yi mana, ai ganganci na mar daidai irin nashi. Sai ce to yanzu ya ke? Na ce yanzu wannan ba laifi ko? Na ce likita bai laifi ba, ya buɗe abin da aka ɓoye. Mai jinya ya je an buɗe mashi abin da aka ɓoye, an kulle, bai san sanda Allah ya ajiye wannan ciwon a cikin shi ba, bai san da aka ci tsakuwa na cikin shi ba, ya je an buɗe babu izini. A ina aka ce a buɗen wannan? Ba komai, amma na ma'aiki ne, shi bai kai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi annabi bai isa ba, shi ya buɗe abin da aka kulle. Kai da kai da shi da kai da annabin ma ya buɗe, ka zama kafiri. Dan ce da wallahi ba gaskiya suke gaya muku ba. Ka gani? Saboda annabin mu shi ya buɗe komai, mu mun yadda alfatihu lima ugulika ne, ba inda ma ake takaita, babu wajen. Sannan shugaba alaihi salatu wassalam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi ƙira da hannun shi, wanda ba don wannan ƙiran ba da ba a samu ƙira ba, wanda har yanzu ma ba a yi wanda ya wannan wajen ba ma, ba a je duniya ba ta kai wajen ba, ko ba za a yi ba. Wata ran Katada ai Ukasha ibn Mihsani, ana buga yaƙi a yaƙin Badar, sai takwabin shekari a guje ta wajen ma'aiki shi, Rasulullahi, takobi na ya kare. Sai ma'aiki ce mashi zo. Sai ya ɗauko tankar dabino ɗanya, jaslan tankar dabino ɗanya taka, sai ce riƙe ka je ka kama yaƙinka. Ya miƙa hannu yana karɓa tankan nan, sai zama takobi fari kal mai kaifi, ba maƙerin da a duniya ce ni na ƙera. Ƙiran ma'aiki ne, babu ƙarfi, icce aka mai da shi ƙarfi, kuma ya mai da ƙarfen icce. Ba mu samu wannan ci gaban ba a duniya ba, kuma za a yi ba.
Har la wala.
Ya kama takwabin ya je tafi yaƙi da ita, dinga yaƙi har ya mutu. Ukasha wannan takwabin ba a kai makera ba a wasa, babu washi, har ya mutu da wannan takwabin ke. Yana mutuwa da aka zo za a mar wankan gawa, sai ba takwabin, shi ma takwabin ya mutu. Ya riga shi gaba. Wa fara buɗe wannan? Shugaba alaihi salatu wassalamu.
Shi ya buɗe waya. Waya ka ce ta Kano ko ta Kano ce, ba ta Kano ba ma. Ko ta Kano ce ko Nokia ko wace ko wace, duka kawo wayoyin taka duka. Maki alayhi salatu wassalama shi ya buɗe mana. Ya ce a hadisi: ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Allah ya ce bawa na bai gushe ba yana kusanta ta da nafiloli hatta uhibbahu, sai na so shi. Fa idza ahabbtu, in ji Allah ya ce, in na so shi, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu yamshi biha, wa la in sa'alani la u'tiyannahu wa la in sa'adha bi la u'izannahu. Ma ke ce bawa, in ji Allah, ba ya gushe na kusanta ta yana yi nafula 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 sai na so shi. Da na so shi, Allah ce zai zama idan shi. Ni ne idan mutum, ni ne kunnen mutum. To wayar Allah ke, wayar Allah ke. Maki shi ya buɗe. A lokacin da ake wannan wayan, tsoron Allah tsantsa yake kai ka ka samu. Yanzu kuma kuɗi tsantsa ke sakai ka ka samu. Sai na Umar yana zaune a Madina, yana hurba kan mimbari, ya aika mayaka, sai ya hange su. Umaru, annabi ya zama idan shi, sai ai Allah ya zama idan shi, sai ya hango sauransu wata ɗaya su iso Madina, amma yana ganin suna zuwa, sai ga an masu kwantan ɓauna a bayan dutse, ya ga za a halaka su. Umaru na kan mimbari sai yake kiran kamandan, ya ce: "Aljabala, aljabala ya sariya, aljabala, aljabala ya sariya, ku bi bayan dutse, ku canza hanya, ku bi bayan dutse." Umaru ya kama shi a waya, tafiyan wata ɗaya ne a waya ya kama shi, wayan da babu engage, babu recharge, babu caji. Cajin istighfari, salatin annabi, hailala. Cajin tsantsan cajin ƙaunar shugaba, tsantsan caji ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam. Take sariya ya ji suka canza hanya, Umar ya gani, ma'aiki shi fara satellite live, ya ɗauko wajen yake gani. Ana ce wai ga live, ana ganin abu mubashara yana faruwa. Umarin gashi na gani na faruwa, shi ya fara buɗe satellite. Shugaba Umarin ya gani, ya marwaya, ya ci aljabala ya sari. Yadda na masallacin suke ji, haka na can ɗin suke ji. Suka ji muryar Umaru kuma suka canza hanya. Waya fara waya? Ma'aiki shi fara buɗe mana waya. Satellite ɗin ma wata ran na Aisha, satellite ɗin ma'aiki har lahira take ɗaukowa, har lahira ta ɗauko wallahi. Aisha ta ce: Rasulullahi, ni annabi Yusuf na ji an ce falan mara ainihu akabarna wa qada an aidiyahunna, sun yayyanke hannuwansu, wai wani irin kyau ne da Yusuf nan ne kan har ake ta daddasa hannu? Ta ƙara faɗa, ma'aiki sai ɗauko mata Yusuf a lahira, sai je kin gan shi nan. Ya ga Yusuf a cikin tafin hannun ma'aiki. Ta kalla ta ce: "Kai, wannan ma mummuna ne, yanzu kan wani ake da yanke hannu? Ya Rasulullahi, na da kai suka gani wannan mummuna, wannan yanzu wannan akan shi ake yanke hannu. Ya Rasulullahi, na da kai suka gani, ai da mutuwa za su mutuwa za a yi." Kuma haka aka yi. Ran da ya shiga fatan Makkata, mutum 27 suka mutu saboda kyan ma'aiki. Da an leko ta taga ga cin wai wai ga mutum ya faɗi ya tafi lahira, kyan ya kashi. Ana ta mutuwa da Makka ta kare, ma'aiki sai sa remote ɗin shi sai ya rage kyan, saboda yana ƙara kyau yana ragewa shi. Kai kuwa yadda aka kanka, yadda aka yi ka da laka ɗan lukuti.
Kara lafiya da kusanci.
Ka gani yadda aka yi ka da lakan nan sunan ka ɗan lukuti, haka za ka fito kullum ba canji aka yi kai, amma fa kana da kyau, tun da yara sun ganka ba su gudu.
Kana da kyau, haka da kyau, yara sun ganka su gudu, garken shanu sun ganka wallahi fashewa za su yi. To Allah ya kake kyau, da kai mummuna ne duk garke ma fashewa za su yi. Da ka shiga cikin garken kai nake ta kalle ka ya gudu, ta ga mummuna. Shanu ba su gudu ba, ai kana da kyau. To kaga waya fara?
Shugaba.
Eh?
Shugaba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara me? Satellite. Wa fara yin waya? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaba alaihi salatu wassalam. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam shine ya fara yin wato fax. Fax wato wani abu ne da ake yin shi mai kama da waya, wadda idan ka rubuta wasiƙa sai ka sa takardan ka kamo lamban fax na wani. A kamfani ake aiki da wannan da bankuna, su ba na waya ba ne, sai a saƙon kuɗin da ya fi waya, ya fi ƙarfin waya, shi ake ko ta email ko e-email ko fax. In ka rubuta takardan ka tura, ya takardan tana shiga, tana shiga, tana shiga. In mutum yana maka fa, takardan tana shiga, takardan tana gama bacewa nan, tana gama shiga can kuma sai ga takardan tana fita. A Makkan sai ga takardan tana fita. A yanzu aka yi wannan ana ce mashi fax sunan abin. In kana duba lambobin kamfanoni na manyan kamfanoni, ko in ka sayo buhun siga ko wasu manyan abu in ka sayo, za ga a ƙasar rubutu ne ka sayo ka fax number. Mun sun rubuta telephone number ga fax number. In saƙon telephone za ka yi na waya, ga lamban kamfanin kana son su. In fax za ka tura, ga shi nan lambobin. Waye fara yin fax? Shugaba. Shi fax ɗin na imani ne, na imani. Wata ran shugaba yana zaune, an je yaƙin Badar, aka kashe wani mutum kafin ɗan shi, sai ya ji zafin kashe uban shi, sai niyan akhazu sa'ai zai rama kisan da aka kashe uban shi. Amma inda zai rama, yana nufi a jikin ma'aiki zai rama kisan. Sai zama kamar musulmi da ya za da yaƙi, ya fito kamar musulmi, ya shiga cikin jama'a, ya zo da wata wukar shi babbar bariya, ya saka ta anan, yana so ya je ya gama a da ma'aiki. Ya dinga kutsa cikin taro, dinga shiga cikin taro, yana shiga, yana shiga, yana shiga, ya zo gab da shugaba, sai ya haka, sai ya zaro wuka, ya riƙe ta haka, yana riƙewa sai walƙiya ta kawo mar hari, sai ga falal falal falal, wani irin mahaukacin walƙiyar da bai taɓa gani ba. Sai ya fita a guje, ba wanda ya ga walƙiyar daga shi, daga ma'aiki sai shi. Duk wanda ke gan bai gani ba, shi kan ya gani. Sai fita a guje, ya ba sa kiran ɗan kare, ya rikice, ya fita a guje, ma ke ce zo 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 zo, he taho da gudu, he ma ke mar fax, ɗau hannun shi sai da ƙirjin shi tas, yadda ki ƙirjin sai jefa mar hailala. An dakatar da harcen ba ya faɗa ba. Shi ɗin wa an rina shi, ba kafirce kawo shi ba, to an mai da shi musulmi. Sibgatan lahi wa man ahsana min Allahi sibga. Kuma ma ki yana rina shi kawai mai da shi musulmi. Kawai ya bigi ƙirjin shi, bai furta kalmar ba, ma'aiki na gaban hailala. Ya dake shi sai ji ya yi ajiyar numfashi. Ya cika, ya yi full batir, ya cika har ya makin. Sai ce, ya Rasulallahi, da na zo wallahi dan ɗaukan fansan mahaifina da aka kashe, amma yanzu da zai dawo ko ni zan mai da shi lahira. Dole ya koma saboda ya haɗu. Wa fara yin fax? Shugaba. Har yanzu ba samu technology da ake kai wada asibiti a ƙara matsawo ba. Akwai? To ma'aiki ya yi wannan. Amru ya nemi aure bai samu ba, wada ne a Madina, tukul tukul yake tafiya. In ya je neman aure, matan ba su san shi saboda wada ne. Yayi ya samu aure babu, ya ce kai bari kai ƙara muni. Yanzu wajen shugaba ce shi a gyara shi.
A gyara shi. Mage ce mar, me kake so? Ya ce tsawo. Mage kama kafaɗan shi biyu ya riƙe shi, ya ja shi, ya zare yadda ake jan alewa. Mage ja shi sir. Yau gaba. Ya ce ya isa, ya ce a daɗa.